Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana wa nabiyina wa habibina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa alihi wa ashabihi wa sallimin tasliman kasira. Yan uwa, barkanmu da wannan rana ta azumin Ramadana mai albarka, tare da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadanmu, Allah ya sa muna cikin wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake yanta a wannan azumi mai albarka. Amin. A ci gaba da kawo muku tafsiran malamanmu masu albarka, insha Allah a yau za mu ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda babban shehin malaminmu a Sheikh Dr. Nasiru Abubakar Goron Dutse yake kawo mana, wanda wannan tafsiri ne insha Allah shine na zama na 13 ga Ramadana. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da wannan shehin malami a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV mai albarka don sauraron wannan tafsiri da malam zai karanto mana daga cikin Alƙur'ani mai girma, tare da fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara ya kuma ba mu ikon amfani da abin da malam ya karantar da mu. Amin. A yi sauraro lafiya.
إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Ayar da ta wuce a baya zance ne da Annabi Musa ya roƙi abubuwa har guda takwas. Allah yana jinsa. Da ya gama Allah ya ce, "Qad utita su'ulaka ya Musa." Abinda ka tambaya gaba ɗaya an baka. To nan kuma sai ya ce, "Walaqad mananna," ai haƙiƙa mun baka, ai mun yi maka baiwa ya annabin Allah, Annabi Musa, marratan ukhra, baiwa banda waɗannan, wata baiwa daban lokaci a baya, ai mun maka baiwa. Wannan abin da ka roƙa ne, to ai akwai abin da muka yi maka baka roƙa ba a baya. Kamar haka aka ce, mananna alaika marratan ukhra, mun maka baiwa wasu lokatai a baya kafin yanzu, a cikin abin da ya wuce. To sai aka haɗu za a cikin abin da za mu karanta yanzu, za a jero masa wasu abubuwan guda takwas, shi ma waɗanda su ya roƙi guda takwas a yanzu an ce an baka. To sai aka ce to bari a tuna maka wasu guda takwas waɗanda kuma da kai baka roƙa ba ma aka baka. An gane kamar haka ne. Mananna alaika maratan ukhra, sai aka yi ijimali aka ce an yi maka su. To sai aka shiga za a yi tafsili kuma aka ce iz auhayna ila ummika.
أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Iz auhayna, lokacin da muka yi wahayin ma yuha ila ummika, abin da muka yi wahayinsa zuwa ga mahaifiyarka, wannan ba ni'ima bace ba? To an ce an wahayin abin da aka yi wahayi, to menene shi? Shine aya gaba za ta faɗa.
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله؟ فرجعناك إلى أمك كي تقر أعينها ولا تحزن وقتلت
عينها.
كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
To, Allah ya ce, an iqzifihi fi tabuti, aka fara kirgawa shi Annabi Musa ni'imar da aka yi masa wadda bai san an yi ta ba san da aka yi ta ma. Allah ya ce, baka tuna abin da muka yi wahayi ga mahaifiyarka ba? Wahayi ne na ilhama ko wahayi a bacci. Allah ya yi wa mahaifiyar Annabi Musa, ya ce, an iqzifihi fi tabuti, shine cewa ki ajiye annabin Allah a cikin akwati. Abinda Allah yake gaya wa mahaifiyar Annabi Musa kenan a cikin maganar da ya mata ta wahayi din ko ta kimsawa. Ya ce ki sa shi a cikin attabut, shine akwati. Faqzi fihi, idan kika sa shi a cikin akwatu, ki ɗauki akwatin shi kuma iqzi fihi, ki jefa shi ina fil yammi, kogin Nil, shine yammu, naharun Nil.
Duk wani kogi babba, ko mai gishiri ne ko mai daɗi ne, sunan in dai ƙaton kogi ne wanda za a yi haka ba ganan ba, a yi haka ba a ganan ba, to sunansa yammu. To ki jefa an ɗanki a cikin yammu, falyulqihil yammu bi sahili, shi kuma kogin shi yammu ya jefa shi, ya kara shi jikin kogo. To can guda biyu, magana guda biyu da babu Annabi Musa ake, amma ita wannan ta ƙarshe cewa kogi ya gefantar da Annabi Musa, da wa ake? Da kogin ake. Umarni ne ake wa kogi, kai kogi, idan aka jeho annabi a cikinka, yi gefe da shi ba tsakiya ba. Ruwa yana toro ko cikin kogo, ai zai iya nutsewa da shi ƙasa ko kuma ya wani wurin da shi. Ce a'a, ka je gefe gefe da shi, gefen ma za mu gaya maka inda za ka yi, domin waɗanda za su ɗauke shi nan wurin za ka yi, za mu gaya maka, za mu ji a gaba, aya ta gaba, inda kogin ma an gaya masa inda zai yi da shi a gefen. Yanzu jefawa nawa muke da shi yanzu? Guda uku. Ikizifi fi tabuti, ki jefa shi, ki sa shi a cikin akwati, sannan ki jefa shi a cikin kogi, shi kuma kogo ya jeho su gefe. Jifa uku kenan. To yanzu wace uwa ce za ta ɗauki ɗanta daga halaka mazanuniya? Halaka mazanuniya, domin abin da ya jawo za a yi haka, Fir'auna ne yake yanka duk yaro namiji na cikin Banu Isra'ila, shi kuma Annabi Musa yana cikin su. Haka shi yasa da ta haife shi tarke rasa yanda za ta yi, aka ce to ga yanda za ki. To amma a hakan ma an ce ba kowanne yake yankawa ba. To kaga ta ɗauke shi daga cikin tsoron halaka wadda ake zato. To ta uwa ta jefa shi a cikin halaka mutayakkana, ita wannan tabbas ka jefa ɗanka a kogi, ai shi kamar mutayakkana ce halakar waccan, ita tafi zama mazununiya. To wace uwa ce za ta yi wannan? Sai dai yanda Allah ya faɗa ɗin, auhaina ɗin ya yi mata magana, domin akwai bambanci anan ake gane bambanci, wato waridun rahamani da waridun shaidani. Idan kai ba waridi ne rahamani ba, ta ji lafiya lau kuma ta sallama ba, ta ɗauki ɗan nata ta je ta yi ba cikin baƙin ciki ba. To idan Allah ya gangaro wa bawa waridi rahamani, nutsuwa yake samu, kuma ya je ya yi abin ya ji kamar hakan dama zai yi kawai, ba shi da firgici a ciki. Saɓanin inda shaidan ne yake raya ma abu, sai ka ko in yi ko ka in yi ko ka in yi ko ka yi kana ta ji, a'a, kawai ta yi saboda waridi rahamani ne ya zo mata, shi ko baya karo da shaidani, ba sa karo, ina wane mutum shi kuma. Amma ba a samu waridi rahamani sai zuciya da ta ƙoshi da imani, ta ƙoshi da haske na Ubangiji a cikinta. To ita ce zaka ga waridi rahamani na giggilma mata. Ita ce irin wadda kake jin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ɗin nan, ku kiyayi firasa ta mumini, in ya faɗi abu sai an yi. To da haka a waridi rahamani kenan. Da haka sai ta ɗauki ɗan nata ta je ta jefa shi, ba lafiya lau, ba wani komai. To da ta jefa shi sai aka ce ya khuzuhu aduwwun li wa aduwwun la. Idan aka jefa shi, shi kogin kai gefe da shi, kai gefe inda wanda yake maƙiyina da maƙiyinsa, shi yaron nan ya ɗauke shi a wurin, wato daidai wajen Fir'auna za ka yi kai kogi, wanda ya je gidan Fir'auna, kakkai nesa da shi da gari. To haka kuwa ruwa an jefa mutum a cikin akwati, ya ta iyo kawai, kai ka san ba zai ƙasa ba, a ƙasan a yana ta iya ma hankali a hankali, yana gefe gefe da shi, yana gefe gefe da shi, har sai da ya je tura shi daidai inda bayan gidan Fir'auna, inda mutanensa za su iya ganin ga tsuntuwa an yi. Hakan aka yi ɗin kuma. Aka zo mutanensa sun fito wajen abu, haka suka ga akwati, aka ga akwati a ɗauka gingin gingin, aka ga kamar da motsi da mutum a ciki, suka ɗauka hankali suka kai shi kuma gidan Fir'auna. Su ma 'yan saƙo ne, suna cikin umarnin su ma su zo su ɗauka, aka ce shi sa suka zo suka ɗauke shi suka kai shi gidan Fir'auna. Fir'auna ya ce to Mu da muke neman dama wanda za mu kashe ma daga yaro, kuma gashi yaro yaro. Allah ya ce ba za ka kashe shi ba, wannan ba na kashewa ba ne, wanda za ka rena ne, kamar yadda za mu ji haka ba. To haka aka yi rauni, kamar yadda ayoyi da yawa sun zo mun yi ko wannan waɗannan bayanan. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, ya ce na jefa maka farin jini daga wuri na. Annabi Musa ana tuna masa ni'imomi ne fa, ba guda takwas zai riƙa ba, to nan kuma takwas zaka ji a shi ma an jero masa, duk wanda sannan bai san an yi ba. Wa alqaitu alayka, kuma na sanya maka farin jini, na sa ni na soka, na sa kuma aji ana son ka, shine alqaitu alayka kenan. Na jefa maka farin jini daga wurina, ba wani sababi, duk wanda ya ganka sai ya je yana son ka kawai. To kuma dama ni sai da na soka sannan ne maka haka. Haka Allah yake, idan yana son bawa din sai ya jefa farin jini daga wurinsa zuwa ga bawa. Idan kuma bawan ya laifi ya karkata, sai ya ɗauke farin jinin, sai ga mutum kamar ba shi ne ake maganarsa ba, ba shi ne ake ƙaunarsa ba, ya daina, an daina sansa, an daina maganarsa. Haka Allah yake da bayansa. To wa alqaitu alayka mahabbatan minni wal tusna'a ala aini, kuma na kai ka gidan Fir'auna dan a rene ka a ƙarƙashin kulawata. Tusna'a ala aini, a rene ka ina kallo a ƙarƙashin kulawata, ba abin da za a yi wanda ba ni na so a yi maka ba, ba zan bari a taɓa ka ba. Fir'auna a waƙi'i shi yake renanka, amma ana renanka ne ala mar'aya, a bisa makiyaya ta, ni nake kallon yadda za a yi. Idan wani abu za a yi ba daidai ba, sai kudura ta shiga wurin, daga can ne ta gyara musu ko ta hana su. Haka tusuna ala aini kenan. Iz tamshi ukhtuka, ga wata ni'imar nan bari a gaya maka. Lokacin da ukhtuka, ƴan uwarka, tamshi take tafiya, ina za ta? Tana tafiya, an ce ta bi, da aka jefa shi a ruwa, kamar yadda can a kisas ake faɗa, wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga in kana da tubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Sai zuciyar mahaifiyar Annabi Musa bayan ta jefa yaron gaba ɗaya kuma ta zama farigar, wato ta zama ta shiru, ta tunani, to me zai faru, to ya za a yi, me za a yi? Ta ce kai, ko dai in je in cewa ‘yan fito cewa kawai ɗana ne gashi can a fito da shi. In karat la tubdi bihi, da kusa ta ce ɗanta ne, ko kuma lokacin da aka tsinci ɗan ta ce ɗana ne, ɗana ne kawai ta bayyana. Allah ce laula an rabatna ala qalbiha, ba dan mun yi ɗauri, tana so ta faɗa amma ita ji ko ba ta iya faɗa ba, ta haɗu da ɗauri na Ubangiji. To da haka sai ta ce qalat li ukhtihi, sai ta ce wa ƴan uwarsa, ƴan uwar Annabi Musa, yarsa kenan, qusi bi shi ki ga da suka ɗauke shi ina suka yi da shi, ya za a yi, ya za a yi, ɗan lallaɓa ki bi shi, ki sa ido ki gani. Sai ta bi shi, fa basurat bihi an junubin, sai ta hango su tana gefe can tana hangen su, wa hum la yubsiruna, su ba su san tana kallon su ba. To me ya faru? Allah ya ce istamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu. Ni'ima ce gare mu da muka yi maka lokacin da ƴar uwarka take tafiya take cewa su waɗanda suka tsinci Fir'auna, gidan Fir'auna kenan, saboda a wannan lokacin an yi ittifaqi ne tukunna za a rene shi a nan. Matar Fir'auna mumina ta Allah ta rinjayi Fir'auna akan ba za a kashe shi ba. Shi ma ya ji yana son Annabi Musa, tunda alqaitu alayka muhabbatan minni. Da haka ya ji yana son Annabi Musa zai riƙe shi. To shikenan, ya za a yi rayu, jariri ne bai wuce shan nono ba. Ta ina za a samu mai shayarwa, tunda su dama suna shayarwa. Wannan ta zo ta ba shi nono, ya ce ba zan sha ba. In yi haka sai ya kauda. In wata ni'ima ce nan ma, tunda a can yake cewa harramna alaihi almaradi'a min qabl, kuma muka haramta masu shayarwa ka karɓi nonansu. Mu muka haramta, in ji Allah. Ba da haka ba, yaro gashi ya daɗe tsakaninsa da nono da ya sha, ya daɗe dubu tun cikin kogi, tun ɗauko shi da aka yi. Amma duk mai nono mai shayarwa ta zo ga nono ba komai sai ya kau da kai. Allah ce haramna, mu muka haramta masu shayarwa su shayar da kai. Da haka sai ita wannan ɗan uwar tasa da babarta ta ce bi shi ki gani, sai ta ce hal adullukum ala man yakfulu, bayan Allah Ko in shirye da ku zuwa wanda zai iya, wadda za ta iya bashi nono, wataƙila zai kama, ita ma mai shayarwa ce. Suka ce shikenan, ta zo. Farjana ka ila ummika, aka kawo ta, in ji Ubangiji ya ce tana baka nono ka kama nonanta. Faraja'ana ka ila ummika, aka ce sai ki tafi da shi ki shayar da shi. Ya ce muka dawo wa mahaifiyarka kai zuwa mahaifiyarka. Dama can lokacin da Allah ya kimsa mata anan a wahayin, yana ce mata inna radduhu ilayki, ba haka yace ba? Wa ja'iluhu minal mursalina, yi haƙuri ki je ki jefa shi, sai mun dawo miki da shi, mun dawo miki da shi ma wannan ɗin naki mursali ne ma manzo ne. To alƙawari ya cika, ya ƙi shan nonon kowace, kika aka bashi nono, ita ta bashi nono ya karɓa. Yace farja anaka ila ummika, sai muka cika mahaifiyarka alƙawari, muka dawo da kai wajen mahaifiyarka, litaqarra ainuha, kai taqarra ainuha, dan idan ta ya sanyi, idanuwarta ya sanyaya, dan dama tana san ɗanta, mu muka ce ta rabu da shi, to mun dawo mata da shi dan kuma idanuwarta ya sanyaya. Wala ta hazana, dan kuma katta ci gaba da yin bakin ciki na rabuwa da ɗanta. Wannan ba ni'ima bace ba ya annabin Allah? Ka tambayi wannan aka yi maka? Kamar ya ce a'a. Wa qatalta nafsan, kuma ga wata ni'imar nan da ita ma muka yi maka, ba ka kashe rai ba. Wa dakhala madinati ala hini ghaflatin min ahliha wa wajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwi fastaghasahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwi fa wakadahu Musa faqada alayhi. Wata rana Annabi Musa ya shigo cikin gari, a sannan ba mutane ba kowa, sai ya haɗu da wasu mutum guda biyu, ɗaya banu Isra'ila ne, jininsa ne, ɗaya kuma baya daga cikinsu, yana cikin maƙiyan annabi Musa. Sai kuma suna faɗa, sai shi Isra'iliyin ya ce ka taimake ni annabi Musa. Ya zo garbin rabon faɗan, fa wakazahu Musa, sai annabi Musa, kun ga an ce ba falaɗa mahuwa ba, fa wakazahu, sai ya ɗan zungure shi. Annabi Musa Allah ya bashi ƙarfi, ga ƙarfin annabta kuma ga ƙarfin jiki. Ya ɗan zungure shi, faƙa ba alai, shikenan sai ya mutu. Ɗan zungura kawai sai mutuwa. Qala hadha min amali shaytan. To Allah yake cewa annabi Musa, ba ka kashe rai ba, sai muka tserar da kai daga bakin cikin wannan kashe ran, domin bakin cikin kisasi, saboda dama can gashi kai makiyinsu ne, kuma ka kashe musu dan uwa, ba sai su kisasi ba. Fanajjaynaka, Allah ce muka tserar da kai, nan ma ba wata ni'ima bace ba. Wa fatannaka futuna, yace kai annabin Allah mun jarrabe ka jarrabobi kala kala, kuma muna tsame ka daga cikin su. Ita kanta mahaifiyarka ta haife ka daidai lokacin da ake yanka jarirai maza, ai fitina ce, ai jarraba ce, jarraba ce. Sannan ka zo ka taso aka jefa ka a kogi, jarraba ce. Muka raya ka, muka ɗauke ka, muka kai ka wajen wanda yake neman ka, neman ka yake kai ya kashe, domin mafarkin da ko binciken da ko bokancin da bokaye suka yi wa Fir'auna cewa lalle za a samu wani mutum da zai yi sanadin tafiyar mulkinka, kuma daga banu Isra'ila za a same shi. Shi ma bai shiga bincike ba, ce to maimakon bincike kawai ba wani zancen abu, duk wanda aka haifa, tunda dai kun ce a yanzu ba a haife shi ba, sanda ake maganar ba a haife shi ba, to kaga da an ce yana nan ma babba ne, ai duk sai ya kama manyan zai iya kashe. Ko a ba a haife shi ba, to shikenan, ai sai ya ce to ta zo gidan sauƙi, duk wanda aka haifa yanzu kawai a gille shi a kashe shi, kaga ba zai zo ba kenan. To fitanna ka fituna, muka fitince ka, muka jarrabe ka. Shi wanda yake neman ina wanda zai zama sai duk mulkin sa, muka ce gashi nan. Ina wanda zai zama sanadin ya zama Fir'auna ya halaka, annabi Musa ne. Allah ya ce to kuma kai za ka rene shi, kai da kake neman nasa. Wato ba fa idan yana karatu kuma yana tadabburi a cikin Alkur'ani, duk wani abin da ya dame shi wallahi sai ya fita. Me yasa? Saboda kawai zai ji irin yadda Allah yake mu'amala da bayansa, kuma shi ma ba fasa mu'amala za a yi da shi ba in ya taho. Don da ya ce Allah gani, zai ce shi ma gashi. Eh, Allah tuntuni shine na yanzu, duk mu'amala da yake da nasa har yanzu kuma yana bai fasa ba wallahi.
Na sanne dai suka yi karanci, ko kuma su neman sanne suka yi karanci. Allah sa muna cikin su. Wa fatannaka futuna falabista sinina, kuma ga wata ni'imar nan ba.
فلبست سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
Falabista sinina, kuma ba ka zauna tsawon shekaru ba, kila shekara 10 da ya yi a wajen Annabi Shu'aibu, shi ma nan zama ya yi shekara 8 zuwa 10 yana aiki wa shi Annabi Shu'aibu, kamar yadda yawan tarihi ya faɗa cewa shi ne wanda har ya aura masa yarsa. To annabin Allah ya zauna yana ƙodago a wajen annabin Allah, amma shekara 8, wannan ma jarraba ce. Yace to wannan ma ba jarraba bace ba, kuma ka gama wannan gaba ɗaya, sun maji ita ala ƙadar, sannan ka zo a bisa ƙadari, wato a bisa daidai lokacin da kuma muke neman ka mu baka annabta yanzu inda kake nan. Domin ƙaddara ce ta harraka Annabi Musa daga nan inda yake tare da iyalinsa a Madayana, ya ji kuma sai ya taho Misira, mahaifiyarsa tana Misira, ya ji sai ya dawo inda ya fito ɗin nan da ya kashe rai, to ya ce sai na koma kuma inda mahaifiyarsa tana wurin. To kaddara ce ta harraka shi, ta harraka shi ya taho kuma ya ɓace hanyar Misira. Saboda me? Saboda kaddara. Domin inda ake neman sa ba a hanyar Misiran ba ne. Inda ake wannan maganar da shi yanzu ba hanyar Misiran ba ne. Inda Allah zai munajata, ya shirye ya munajati da shi, ya gana da shi, wata hanya ce ba ta Misira ba, sai ya ɓata hanyar. Me yasa? Saboda ja'a ala qadari. Kaddara ta motsa shi, ta kawo shi zuwa wata kaddara. Allah ya koro shi zuwa ga wurinsa, yace ji ita alaƙar shi ne ka zo nan yanzu a bisa kaddarar mu da muka kaddara maka ka zo nan kuma daidai yanzu. Ya Musa, gashi ana magana da kai. To waɗannan abubuwan in ka ƙirga za ka guda 8 aka jero masa, waɗanda sannan shi bai san bai roƙe su ba, waɗancan kuma ya roƙa aka bashi wannan. Sai Allah ya ce me?
واصطنعتك لنفسي.
Wasana'atuka li nafsi, ya annabin Allah, na tanade ka, na shirya ka, hayyatuka, na shirya ka dan manzanci na, dan kaina, dan wata muhimma da na shirya da nake so in tura ka gare ta. To
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Idan Allah ya so ya shirya bawa ga muhimma, sai ya tsara shi, ya shirya shi, ko ba Annabi Musa ba, dan wannan muhimmar. To abinda bawa yake roƙo, kada Allah ya tsara shi cikin muhimmar da wani aikin da shi zai yi wanda ba mai alfanu ba a wurinsa da al'umma. Yanzu idan Allah yana so ya azabci bayinsa, to shi ne yake sakowa ya azaba? Eh, ba wani bawan zai kawo bai shirya shi tsaf, ya so ya shirya shi dinga gana muku azaba. Eh, to ai haka yake, Allah sai ya shirya bawansa ya gana wa bayansa azaba. To kaga muhimmar wannan an shirya shi dan haka. To wani kuma a shirya shi dan ya taimaki bayan Allah. To Allah sa mu ne waɗannan. To shi Annabi Musa Allah ya ce ya shirya shi, istana'atuka li nafsi, na shirya ka dan wata muhimma, shine ta aika sako a wurin bayina, shi abin da aka shirya shi kenan. To izhab anta wa akhuka.
اذهب أنت.
Shikenan magana ta ƙare, an gama duk shiri ga Annabi Musa, an bashi labari ya ƙoshi, ya yi tatil da allura ta imani, ya shirya shi ma. To aka ce tunda ka shirya, izhab, to tafi da kai da akhuka, dan uwan naka wanda kace a bashi annabta, mun bashi, ku tafi tare da shi. Bi ayati wala taniya fi zikiri, amma ana tunatar da ku kada ku sassauta, kada ku yi rauni a cikin ambatona. Zikiri da kace dama kai nusabbi haka kasira wa nazkuraka kasira, to wala taniya, kada ku manta, domin shi zikiri shine kayan aiki na bayan Allah, shine abin da idan suna cikinsa komai yake faɗuwa, sai Allah kawai suke gani a samansu, a gabansu. Haka yake duk wanda yake zikiri, mahabbatullahi da azamatullahi da jalalullahi su ne a gabansa, komai kuma ya faɗi, ba shi ba wannan ba.
Haka wajen Fir'auna za a to ku riƙi zikiri, kar ku manta, kar ka manta da ni na aika ka, kar ka manta da ni na baka abin da na baka na makaman da za ka yi aiki da shi na mu'ujiza, kar ka manta da cewa kana annabi ne, ina jin ka, ina ganin ka, kana kallo muna magana da kai. Wannan duk yana daga cikin rashin mantuwa. Haka duk wanda Allah ya sa ya riƙi zikiri to ba zai yanke wa abin da yake kai ba, dan shi yake wasa zuciya daga barin tsatsa, wanda ita kuma tsatsa ita ce take jawo cijewa, wanda duk ya ji rauni to zai cije. To ka kama zikirin Allah, zikiri da baki amma zikiri da zuci. Kar kai ta zikiri da baki kawai. Zikiri da baki wannan zikiri ne shi ma, amma a baka ladan zikiri, amma ya baka wannan tasiri irin wanda yake kama zuciya, to sai zuciya ita ma ta yi zikirin. To kaji Allah yake musu ainihin wasiya cewa wala taniya fi zikiri, kada ku sake ku yi rauni a cikin ambatona.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Izhaba ila fir'auna, da can da aka ce izhab anta wa akhuka bi ayati, ku tafi kai da ɗan uwanka da ayoyina, ba faɗi ina za su ba. Amma nan sai aka sake maimaitawa aka ce izhaba, ku tafi ba ko ina ba, ila fir'auna. Fir'auna nake nufin ku je ku dotsa. Innahu tsaga, lalle fir'auna ya wuce gona da iyaka, ya yi ɗagawa a ban ƙasa gaba ɗaya, ya tsallake siffarsa ya tafi zuwa siffar wanda ya yi shi. Da haka ku tafi wajensa. To amma sai Allah ya ce bari in gaya muku salon yanda za ku yi in kun je wajen magana da shi da kuma abin da za ku gaya masa. Ice idhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina. Idan kun je faqula lahu, ku gaya masa qawlan, magana layyinan, rarrausa tattausa. Yahya ibn Mu'az da ya karanta wannan sai ya hau kuka, yace ya Allah, ya Allah, idza kana rifquka biman yaqulu ana ilahun hakaza, fa kaifa rifquka liman yaqulu anta ilahun hakaza. Allah, tausasawarka da tausayinka ya kai ya kawo, idan dai ya zama jin kanka ga wanda ka shi ya ce shi ne Allah, amma ka ce a yi masa magana rarrausa haka yake, to yaya jin kanka da wanda ya ce kai ne Allah? Iza kanat hadhihi rahmatuka liman yaqulu ana rabbukumul a'la, fa kaifa rahmatuka liman yaqulu subhana rabbiyal a'la? Idan ya Allah jin kanka da rahamarka haka yake ga wanda ya ce shi ne Ubangiji, Ubangijin ma mafi girma, amma ka ce a tafi da shi ai masa a hankali saboda kai mai rahama ne, to yaya rahamarka in za ka doshe ta ga wanda ya ce subhana rabbi al'ala? Kaga rahamar Allah ai ta kai ta kawo. Shi yasa Harun Rashid wata rana yana yin ɗawafi, yana ɗawafi ya gama kenan, sai wani ya ɗan ja rigarsa haka, ina da magana da kai. Yace to bismillah faddal. Yace amma ka jure, magana tana da kaushi, tana da zafi, amma zan gaya maka da ita saboda gaskiya ce. Sai ce a ban magana ka, ban magana ka. Yace me yasa? Yace domin ba asallahu man huwa khairun minka ila man huwa sharrun minni. Amma faƙala lahu, ya ce in ka ce da shi ka je, fa amara wa an yaqula lahu qawlan layyina. Yace kai mun nasiha in za ka yi mun, amma ka ce wani rarrausa ka kausa ne. Yace dan me? Yace Allah ya aiko wanda ya fika alheri, in ji kake kai mai nasiha ne, kana kan wata kujera ta nasiha, to ya aiko wanda ya fika alheri, Annabi Musa.
Idan kuma ni kana kallon nasihar da zaka yi saboda wani masharranci ne, to ya aiko shi wajen wanda ya fi ni sharri, shine Fir'auna. Amma da ya je caye masa magana lallausa, yau kan me zaka ce zaka yi wani kakkausa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ya zama cewa sai da kakkausan magana za ka gyara wanda za ka gyara. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma kana rifqu fi shay'in illa zanahu. Tausasawa da rausasawa a cikin komai ya kasance sai ya ƙawata wannan abu. Wa ma kana rifqu fi wa ma nuzi'a rifqu fi shay'in illa shanahu. Ko ba a cire tausasawa da rausasawa cikin kowace mu'amala ba sai ya munana wannan abun. To a ɗauki lasin wallahi. A cikin komai ɗauki lausasawa da tausasawa. Da haka masu kira zuwa ga Allah, kamar kullum yadda nake faɗa, menene makamarsu da suke ganin za su harbi da ita, suke harbi da abubuwa na tozarta mutane, na kama mutane kamar su za su kai aljanna, su za su kai wutar. Ba Allah ba ne ba. In dai Allah ne mai kaiwa aljanna mai kai wuta, to faɗi abin da ya ce kawai, iya abin da ya ce, ka kyala naka. Fassara abin da shi ya ce, ka kyala naka. Kuma sanda Allah yake magana ba magana yake duk da duk duniya ake magana tun daga kan lokacin annaba a tashi duniya. Saboda ba da wani mutane ake daban ba, bare ka ce to ai dama wannan da wani ake, waye ce da wani ake. Shi ya ga kansa ya zo ya ɗauka, ya faɗo ciki. Kuma in ka tashi ɗin, ko shi ɗin ne ma kai masa abin cikin sauƙi, kamar yadda ka san za ka kai masa abinci da abin sha da rausa, ya duba ya ce meye wannan, ka ce dan abin nan ni ba a dan ci gefe gefe. Ka lallashi wanda kake wa'azi, haka ake so. Ko ba so kake karɓa ba dama. Dama so kake ka kore shi ne? Ko so kake ka bashi? Duk mutumin da yake wani abin da kake ganin ba daidai ba, to wannan abin da yake ba daidai ba shi yana jin daɗinsa. To da yake jin daɗinsa, kai kana so ka raba shi da shi. To yi ƙoƙari lallaɓawa za ka yi a hankali ka karɓe shi ka bashi mai kyan, ba da kuma ƙarfin tsiya ba, ba da jifa ba. Tunda dai yanzu wannan kamar yanda yake ɗin nan, in dai Allah yana rahama ga mai rahama ne ga bayi, har a Fir'auna yayi rahama a wurin kira zuwa ga Allah, to kai me yasa ba za ka yi ba? To da haka lalle mu yi ƙoƙari da Allah yanda za mu yi. So abin da yake akwai shine duk malami matsayin da ya kamata ya hau, wanda in bai hau ba to ya kauce daga matsayinsa, shine ya zama ya rungumi al'umma annabi Muhammadu gaba ɗaya, a ce ya shirye su, ba ya shirye wasu ba banda wasu. Annabi Muhammadu abin da ya zo yi kenan. In ka zama halifar annabi Muhammadu, malami magajin annabi da ake faɗa, to lalle ka ji jin ciwon kana kira ma ana ƙin ansawa, kai ta nacewa, kai ta bi a hankali, ba kai ta faɗa da mutane ba saboda sun ƙi kaza ba. Annabi ba faɗa ya ta yi da mutane ba. Don haka abin da ya kamata kenan ga masu kira zuwa ga Allah. Allah ya ce wa qula lahu qawlan layyinan, ku gaya wa Fir'auna maganganu waɗanda suke rausasa masu tausi, domin alƙawlul layyinu shine alƙawlu birrifqi wal lutfi, magana da laddafawa da raƙaƙawa magana shine alƙawlul layyinu. La'allahu yatazakkaru aw yakhsha. To ga wata la'alla nan. Ita la'alla a kalmar Larabci ana amfani da ita a wajen ko raja'i ko khaufi ko ishfaqi a kalmar Larabci. In na ce yanzu la'alla kaza, to wani abu nake ƙaunar, ina ƙaunar ya faru, wannan abin da na ce na sa wa la'alla. An fahimta? To wannan a kalmar Larabci kenan, shi ya fi shahara, ya zama taraji ake magana da ita. To amma sai wasu malamai suka ce to la'alla amma a Alƙur'ani la'alla ta Allah ba haka take ba. Domin idan na ce ina ƙauna abu ya faru, to ai ban san zai faru ba ko ba zai faru ba, ƙauna nake faru. To in ka ce ta Allah haka take, ai shi ya san zai faru. To sai suka cewa ita la'alla ta Ubangiji ta haƙiƙi ne, wattaqullaha la'allakum tuflihun. To ita ta la'alla ta Alƙur'ani tabbas take zuwa da shi, ba ana ƙauna ba.
Ku ji tsoron Allah la'allakum tabbas fara bauta. To idan an tafi a haka, an tafi a haka, to in ka zo wajen wannan la'alla ita kuma ya zaka yi da ita? Tunda Allah ya ce la'allahu ya tazakkaru, ku je ku gaya masa maganganu masu laushi, la'alla ko ya ji tsoro, ko ya ji tsoro ko kuma ya wa'aztu. To in ka ce tabbas, to ashe zai wa'aztun kenan. Tunda in ka ce la'allan Allah ta tabbas ce, to a nan kaga da Fir'auna sai mu ji ya wa'aztu, ya karɓi wa'azi. To kuma bai karɓa ba, to wace la'allan ce wannan kuma gashi ta Allah ce. Da shi sa sai malamai suka ce gaskiya gyara ne, akwai gyara a ce la'alla ta Allah kowace akan tahqiqi take, a'a, akwai waɗansu da sun kaucewa wannan, akwai wanda suke kan wannan, to kuma wannan shine daidai. Akwai la'alla gashi daga Ubangiji ce amma ishfaqi ce. Yanzu la'allaka bakhi'un nafsaka wace ce ita kuma? Ishfaqi ce, ta tausayi ce wannan, ba ta tahqiqi ba ce ita ma, kaga ta tausayi ce. To ita kuma wannan, ita kuma ba ta tausayin bace ita kuma. Ita kuma wannan ba ta tausayin bace, wace ce? Ita kuma ana ce mata la'alla ta ta'alili. Malam Ahfashi duk inda la'alla take a Alqur'ani ta Allah, shi abin da ya ce ta'alili ce. La'allahu yatazakkaru aw yakhsha, ku yi masa wa'azi dan ya wa'aztu, in zai wa'aztu din. An gane? Kaga ta ta'alili kenan. To ai kaga an ce dan ya wa'aztu, in zai wa'aztu, in ko ba zai wa'aztu ba kai ya wa'aztu. Kamar an faɗi haka kenan. Kaga ta ta'alili ce a nan, ba ta tahqiqi bace, ba ta taraji din bace, ta zama ta ta'alili kenan. Kamar yanzu in ce mutum yana aiki, ni ce i sauri ka gama la'alla mu karya da safe. Ai dan mu karya da safe kawai, ka gama da wuri dan mu karya da safe. Na iya sa la'alla a wurin, amma kaga ta ta'alili ce dan shi ma dan koya wa'astu ko kuma ya zama ya ji tsoron wuta ko kuma ya ji tsoron kamu in kuma masa wa'azin. Haka Allah ya ce. To duk da haka akwai sauran magana. To shi da aka aiko Annabi Musa wajen Fir'auna, gashi ma an ce dan ko zai wa'aztu ko kaza, shi Allah ai ya san Fir'auna ba zai musulunta ba. Tabbas ya san Fir'auna dan wuta ne, iliminsa ya fi ga haka. To menene abin aiko Annabi Musa a zo a wa'aztin shi aka ta bugawa ɗin nan? Saboda abu biyu. Na farko dai shi annabin Allah ne, manzo ne, kuma nan waɗannan banu Isra'ila su ne mutanensa, kuma su Fir'auna na azabtar da su, ya je ya karɓo su a wajen Fir'auna. Amma da ya zai karɓo su? Sai wa Fir'aunan wa'azi da waɗannan abubuwa. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan yanzu Annabi Musa bai zo wa Fir'auna ba, to wani annabi ne ya je masa kenan? Wani annabi ne za a ce ya kira shi ya ƙi ansawa? Ba a je masa ba. Ranar alkiyama zai iya cewa ba a kira shi ya ƙi amsawa ba. To an kira ka, an kafa maka hujja, an yanke maka hanzari. Wannan shine da yasa aka tura Annabi Isa, aka tura Annabi Musa wajen Fir'auna. Kuma Allah ya rufe wa Annabi Musa bai gaya masa hakan ba, saboda da ya gaya masa cewa ai dama ba zai musulunta ba, ai dama kaza kaza, to himmarsa sai ta ragu. Ya san yana tafiya zuwa wani aiki wanda dama ba mai yiwuwa ba. Amma Annabi Musa da himmarsa cewa sai ya musuluntar da Fir'auna, haka ya tafi. Allah na da hikimomi da yawa a cikin lamarinsa, sai a hankali bawa yake iya ganewa. Allah ba mu ganewa. To,
قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Shikenan, me ya faru? Qala rabbana, ba an ce ku tafi wajen Fir'auna ba, innahu daga. Sai suka ce ya Allah, ya Ubangijinmu, innana nakhafu ay yafruta alaina aw an yatagha. Muna jin tsoron ay yafruta alaina, kada ya gaggawar kafin mu fara kiran ma ya afkan mana da musiba irin tasa. Saboda Fir'auna ya san waye Annabi Musa, ya san waye Fir'auna. Allah muna jin tsoron wannan, saboda kafin mu fara kiran ma kai ya gama da mu. Au an ya tsaga, ko kuma kada ya tsallake wuri ya yi wata maganar a kanka, ba za mu ji daɗi ba.
Kaga ɗagawan ma ya ɗaga ɗin ba a faɗi mafa'ulin ɗaga ɗin ba. Ya ɗaga fika, kada ya ɗagawa a kanka. Mu je muna gaya masa kai, shi kuma yana gaya mana wani abu a kanka wanda bai daidai da kai ba. To muna jin tsoron waɗannan abubuwan guda biyu. Sai Allah ya ba su amsa ya ce, Musa da kai da ɗan uwanka, la ta khafa, a'a wannan ne, kar ku ji tsoro. Kar su ji tsoron me? Duk biyu ba abin da zai iya muku. To wannan ya isa, ya isa Annabi Musa ya magana da Allah ya ce kar ka ji tsoro, ai ba magana. To sai aka sake cewa innani ma'akuma, ku sani ni ina tare da ku. Wannan wata irin ma'iya ce khasa, ba ma'iya ce kowace iri ba. Allah yana tare da kowa, amma ya sake ce masa ina tare da ku. Irin ma'iya ta annabi Muhammadu ce. La takhafa innani ma'akuma. Aka ce wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ba kuma me aka ce masa? Shi da Abubakar mana, la tahzan inna Allaha ma'ana. Eh, wata ma'iyya ce khasatan wanda sai ashabu hazihi al-ma'iyya, keɓantacciyar wata irin tarayya Allah da bawa ce da take bashi nutsuwa, take bashi abin da sai shi wanda ya shiga ma'iyya yake sanin ma me aka bashi. To ya ce ka ku ji tsoro, ina da ma'iyya tare da ku. Kuma ya sake cewa asma'u, ina ji, wa'ara, kuma ina gani, duk abin da zai faru ina gani, abin da duk za a faɗa ina ji. Shikenan magana ta ƙare. Sai me ya faru?
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Fatiyahu, tunda kun samu wannan tabbas din nace ina tare da ku, kawai ku kama hanya ku tafi. Man kana Allahu ma'ahu faman alaihi. Idan Allah yana tare da kai kuma sai kuma waye? Kowa ma ya tafi baya tare da kai mana. Idan Allah baya tare da kai kuma kowa yake tare da kai banza banza. To tunda dai ina tare da ku, fatiyahu, ku tafi ku je wa Fir'auna. Idan kun je, fa qula, ku ce inna rasula rabbika. Mu da kake ganin mu nan, mu manzannin Ubangijinka ne. Tun a nan ka san an fara ɗora masa gora ko? Shi da yake cewa Ubangiji fa, shi Ubangiji ne fa a nan inda yake. An ce to ga wasu manzannin ubangijin nasa shi. To a nan ya fara jin sako cewa yana da Ubangiji, ba shi ne Ubangiji ba. Fa arsil ma'ana bani Isra'ila, sai aka fare masa wannan magana kamar shimfiɗa. Banu Isra'ila ka ba mu abu, ka ba mu su, wala tu'azzibhum, ka daina azabtar da su, ka ƙyale su, kana aiwatar da su wurin ayyuka manya-manya marasa kyau, kana sa su wahala. To la tu'azzib, kar ka ƙara azabtar da su. Abinda Ubangijinmu ya aiko mu wurinka kenan. Wassalamu ala man ittaba al-huda. Wannan ita ce shimfiɗa ta farko da suka yi ga Fir'auna. Suka Annabi Musa ya ce aminci ya tabbata ga duk wanda ya bi shari'a, ba gare ka ba kenan. In ka bi shari'a aminci ya tabbata gare ka, in baka bi fa baka cikin aminci. Wannan shine sallamar da ake wa wanda ba musulmi ko ba a yi wa musulmi wannan sallama. Ba ka ce musulmi salamun ala man ittaba al-huda. Wai wasu saboda tsabar sun shiga cikin Qur'ani, sun san Qur'ani, da yayi wani yana faɗuwa salamun ala man ittaba al-huda, ne to ba da mu kake ba. Ba yawa sai kafiri, shi ma kafirin sai wuri ya kure ake masa wannan, ba haka ba ba a masa, ba wa kafiri sallama ko wace iri in ta kure, amma sai a yi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi rubuta shi ma wasiƙa gawa ga Hiraqalu, kafiri ne, yace salamun ala man ittaba al-huda. Shi ma haka ya fara, salamun ala man ittaba al-huda, ba salamun alayka ba. Kaga akwai bambanci tsakanin shi wannan ya ce wassalamu ala man ittaba al-huda, shi kuma Annabi ya ce salamun bin nakira. Me bambanci to? Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon wasiƙa ne, sai yayi na kira, Tunda ya sifanta ta, sai mubtada da na kira salamun ala man ittaba. Shi ko Annabi Musa wassalamu hikaya yake, cikin karatu yake, ba a tsakiyar magana ta zo ko ƙarshe ma. Yana faɗar cewa ga Allah yana gaya masa ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, duk wannan hikaya ce ta abin da Allah ya ce in kun je ku gaya masa. To in kun je ku ce masa assalamu ala man ittaba al-huda. Haka. To.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Inna qad uhiya ilaina, ya ce mu haƙiƙa an yi wahayi gare mu. To ina gani. An yi wahayi gare mu. Me aka yi wahayin? Annal azaba ala man kazzaba wa tawalla. Cewa azabar Allah ta tabbata da kuna da jahannama ta tabbata ga wanda ya ƙaryata saƙon Allah ko ƴan saƙonsa. Wata walla ya juya baya bai karɓi saƙon ba. Azabar Allah ta tabbata. Duk cikin yi wa Fir'auna magana ne a nan, shimfiɗa ce a nan. To.
قال فمن ربكما يا موسى؟
Kaji ba ya gama jin sa Annabi Musa, amma kaga da yake Allah ya shiga cikin lamarin na sa Annabi Musa, an ce la ta khafa, kai in ba haka ba aka zo aka tsaya gaban Fir'auna ana cewa ga saƙon Ubangijinka, ga fadawansa, ga hauni, ga komai, mutum biyu suka tsaya, ga kuma jabberi irinsa, amma ya yadda zai shiga cikin tattaunawar da Annabi Musa, ba tsawa, ba duka, ba zagi, ba a kama su. Ƙala sai ya ce wa Annabi Musa, ka ce daga Ubangiji na, man rabbukuma? To ai Annabi Musa ba ca ya rabbuna ba, ca ya rabbuka. Inna rasula, mu manzannin Ubangijinka ne. To maimakon ya ce waye Ubangiji na ɗin, sai ya ce man rabbukuma, wai shi dai har yanzu bai da Ubangiji. Man rabbukuma, to ubangijin naku shi waye shi? Ya Musa wane ne? To.
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Eh mana, annabin Allah yake magana da shi, shi ma ya ba shi amsa irin tasa. Ya kamata Annabi Musa sai ya ce rabbuna Allah. Man rabbukuma ya Musa, waye Ubangijinku ya Annabi Musa? Sai ya ce rabbuna Allahu. Ba amsa ta yi ba, shi ma Annabi Musa sai ya kauce daga wannan. Sai ce rabbuna, ubangijin da mu kake so ka tambaya? Sai ya ce allazi a'ada kulla shay'in khalqahu summa hada. Bari in gaya maka aikinsa, wanda da aikinsa ka gane mai aikin ta hanyar aikinsa. Shine ubangijin da a'ada kulla shay'in khalqahu, duk abin da kake gani Allah shi ya tsara shi, ya tsaje shi haka. Shine kulla shay'in a'ada khalqahu. Abin wannan ba zai iya a wannan tafsirin. To shikenan sai ka gama azumi baka gama wannan tafsirin wannan ayar ba. Idan zaka filla filla ta yanda a ada kullu shay'in khalqahu, yasa ido ya aje ido ya bashi halittarsa. Idan wani abu ya fito zai haka ya rufe, a ada khalqahu. Idan kana so ka ga wani abu ka buɗe, a ada khalqahu. Yasa kunne aka yi shi ya ji sauti. Shi yanzu in na ce daga nan har in kai ƙarshen layi ba zan buɗe ido na ba, ba zan ga komai ba, ina da wannan. Amma ban isa in ce daga nan har ƙarshen layi ba zan ji komai ba, haka kawai. Da an karam sai ya ji, shi ba a sa masa marfa ba, da akwai dalili. A da khalqahu. Da aka tashi yin sa, in an yi magana, kana jin yanzu maganar nan da nake kana ji, ta ya kake ji? A da khalqahu. Ba lafazin ba ne yake tashi ya zo kunnanka, wallahi ba haka ba ne. Iska ce take ɗaukar lafazin ta kawo maka. Saƙo ake ɗauka daga lafazin. Yanzu daga wannan maganar da ne zuwa kunnanka akwai saƙo, akwai 'yan saƙo. Me a da kulla shay'in khalqahu. Kuma kunnen da aka yi shi an yi shi ya ji magana, akwai daidai wani wurin da in magana ta yi ƙarfi zai sauƙaƙa ta kafin ta shiga kunnen. Idan ta shiga kunnen kuma idan ta taho, tunda iska ce za ta ɗauko ta, Idan tayo iska ta tau da yayime yayime, an sa wani gashi gashi a ciki da zai tare iskar mara kyau ko kuma ƙura ko wani abu mai cuta kai ya shiga direct. Kuma da aka tashi ƙofar kunnen ba a yi ta zir haka ba, an yi ta ta haka sai ta haka. A da kulle shay'in khalqahu. To hanci, harshe, kowanne khalqahu. In ka ɗanɗana abu yanzu da harshe, inda za ka ji tsamu-tsamu daban, inda za ka ji zaƙi-zaƙi daban, ko ina zai ɗanɗano inda aka ce nan maɗanɗanin zaƙi ne, nan maɗanɗanin ɗaci ne, nan maɗanɗanin tsami ne. A ɗa halƙahu, kowanne an ba shi aikinsa kuma zai yi wannan. A ɗa halƙahu, haka nan kulle shay'in a ɗa halƙahu. To yanzu kai ta yin wannan, kai ta yin wannan, yaushe zai fasaru? Shi nake faɗa. Kuma a ɗa kulle shay'in khalqahu, an baka halitta wadda ta dace da kai. Kai mutum, matarka mutum, ba a ce matarka kaza ba, ba yanda za ka yi ba. In hakan aka yi, ba yanda za ka yi, haka za ku ta dugu dugu da ita, ko jaka ce ko me ma duka. Ai ko kuma ke mace a ce mijinki wani abu ne daban. A'a, a da khalqahu, shikenan saniya mijinta saniya. Haka a da kulla shay'in khalqahu. Kaji wannan? To summa hada, kuma magana ta daban. Hada, sannan ya shiryar da kowane abu zuwa wazifar tasa. Yanzu akwai dabbar da da wutse take shan ruwa. In ta je wajen bakin wurin, ba komai za ta sa, ko hannu ko wutsiyar za ta sa. Akwai dabbar da da hannu take shan ruwa. In ta je ita ko ba za ta sa wutsiyar ba, domin hadaha ila zalika, sai ta jefa wannan dan ruwa take so ta sha, an shiryar da ita. Jariri da ake haihuwarsa, idan aka haife shi, uwarsa kaɗai abin da za ta iya yi ta ɗauki nono ta danna masa. To ya ake ya sanya mulmula ya tsotsa ya ja? A ɗan halƙahu hada, shiryar da shi ake. Ya zo duniya, wai koya masa? Ba abin da ya sani. Uwan ma ba ita ce take koya masa ga yadda zaka ba, ita iyakarta ta ɗauka ta bashi. A da kulla shay'in khalqahu summa hada. Annabi Musa kenan, shi yake gaya wa Fir'auna waɗannan. Duk Fir'auna kuma ya ji wannan din ba. To za mu ji me Fir'auna ya ce a nan, da me zai kauce, da me zai darje, da me zai buge waɗannan hujjojin. Ga magana sanan yanzu a gaba.
قال فما بال القرون الأولى.
Imana ai wato kai Fir'auna Fir'auna ne kaji. Wato da ya ji waɗannan maganganun ba shi da kulkin buge su, ba yanda zai yi, kuma gashi talakawansa da yawa a wurin suna ji. Idan ya ce a kama su Annabi Musa a bubbuge ai kaza, za su ce oh, to ba shi da hujja, ashe ba shi da hujja. To a nan yayi hankali, ka gani, sai aka a ɗauke shi mahaukaci, saboda wanda yake bai da hujja kuma yayi irin wannan, to mahaukaci ne. Gashi jahili, gashi mahaukaci, sai wanda ya haɗa biyu, ga jahilci ga hauka. To shi akwai jahilcin. Me jahilcin? Bai san yadda zai yi ya buge hujjojin ba, ai kaga jahilci ne. To amma sai bai hauka ba kuma. Ne hauka ya ce a buge su, to ka a ɗauke shi mara hankali. Sai ya ce fama balul qurunul ula. To duk na ji ka, wai kai ya labarin karnin farko? Wai zai ɗauki Annabi Musa daga wannan a koma wani abu kawai. Kaji fa, fama balul wai karnin can baya da aka wanda suke ta bauta kala kala, ba ni labarin su ma, to ya aka yi?
قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Annabi Musa ne fa sai ya ce ba zan ki baka ansar ba, amma so kake mu shiga hiwari a ɓata lokaci can har lokaci ya a tashi, sannan ka je kai tunanin abin da kuma za ka iya yi ko? To ba zan yi maganan mai tsawo ba. Wannan ƙurunul ula, ƙarni waɗancan na farko, ilmu hafi kitab, yana can wajen shi ubangijin, a littafin Ubangiji na wanda ya aiko ni ɗin, ba sai na tsaya amma maganganu ba, yana can a wurinsa. La yadullu rabbi, kak kuma ka ce ya rubuta ne dan shi, wai dan kai ya manta. A la yadullu Allah, la yaghfulu, baya rafkana daga komai kuma baya mantawa. Na gama wannan, mu je.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Annabi Musa ya ce mu dawo inda muka bari. A dawo ubangijin nan na bari ci gaba da gaya ma shi abin da ka kauce, sai na dawo da kai. Yace allazi ja'ala lakum al-ardha mihadan, ubangijin da nake gaya maka ya aiko mu fa, da nake cewa Ubangijinka, da kuma kake tambayar waye ubangijin nan namu, allazi ja'ala lakum al-ardha mihadan shine wanda ya sanya muku ƙasa tana shimfiɗa. Duk yanda kaga ka hau doki Fir'auna da kai da zagaganka, kuyi nan kuyi nan kuyi nan, ubangijin nan nawa shi ya shimfiɗa maka wannan ƙasar. Wa ja'ala wasalaka lakum fiha subulan, kuma ya sauwaƙe muku hanyoyin tafiya kuke duk inda za ku yi din. In ba dan haka ba da kayi nan sai ka faɗa rami. A'a, sai ya sa ta a miƙe kai ta tafiya, hanya ce an sauwaƙe. Wa anzala minas sama'i ma'a, ubangijin nan nawa shine wanda ya saukar da ruwa daga sama. Ya saukar da ruwa daga sama, shi ruwan da yake sauka da kake samun tsirrai kuke cin abinci har ka zauna inda kake nan, shi ubangijin nan nawa shi ya saukar da ruwan da haka yaka. Fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Allah ya ce ka gaya masa nan, kuma Allah ya karɓi magana. Ka gaya masa ni ne na saukar da ruwa muka fitar da min nabatin daga tsirrai shatta mabambanta bihi da wannan ruwan, kuma su tsirran suka fito azwajan, wato aure. Duk abin da ka sani na tsiro to mace da namiji ne. Simfi simfi, duk inda simfinsu yake to mace da namiji ne. Ƙwarai kuwa, akwai macen akwai namijin. Wa min kulli shay'in khalaqna mi, to fitan mun da wani abin ji. Allah ce min kulli shay'in, kowane abu khalaqna zawjaini, saboda irin gira da kishi na Allah. Shi fa sa ya haka ba, komai ya biyu shine ɗaya, komai biyu yayi sai sama da biyu, amma shi ko ɗaya. To inda an samu wani ɗaya shi ma ɗaya, a'a babu ɗaya sai shi ɗaya, a'a babu ɗaya sai shi ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar. To
كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Ubangiji shi ya halittar mana waɗannan abubuwa da bishiyoyi da kayayyakin abubuwa na abinci da ya halitta, kuma ya ce ni ba ni ne mai buƙata da su ba, ku bayi ku ne masu buƙata da abin da za ku yi amfani da shi. Kulu, ku ci, war'au an'amakum, kuma ku kiwatar da dabbobinku duka. Inna fi zalika, haƙiƙa a cikin wannan abin da aka ambata muku, la ayatin, da akwai ayoyi, amma ga wa? Ga ulin nuha, ga ma'abota hankali. Duk wanda baya kallon ayoyin Allah a cikin abin da yayi na ruwan sama da tsirrai da shi kansa da irin tasarrufin Allah, to ya zama baya cikin ulun nuha. Da shi da dabbobin duk ɗaya ne. Amma an halittar maka dabbobi don ka ci, saboda kai izina da ubangijin da ya halitta maka su. Idan baka izinan ba, ka zama irin su, kamar shi wanda ka ci dabba ba, kai ma ka zama dabba. Duk wanda baya izina ya gane wani abu daga Allah, to lalle wannan ya zama bai da hankali. Waye bai da hankali? Ko dabba. To ya zama dabba kenan. Allah ya kiyashe mu. To
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Minha, ƙasan nan mun koma magana can, ja'ala lakum al-ardha mihadan. Ita ƙasan nan wadda aka shimfiɗa ta, ku sani fa, minha khalaqnakum, daga ita muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, a cikin ta za mu maida ku cikin kabari, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga ita ce za mu fito da ku wani yayin daban sanda muka kira ku. Kuma nan an faɗi uku, amma ɗauri na zagaye na ɗan adam a ban duniya guda huɗu ne.
Na farko ya rayuwarsa a bayan ƙasa, ko sai shigarsa cikin ƙabari, a halittar da aka yi shi da ƙasa. Kaji ɗaya? Alaƙa ka da ƙasa guda huɗu ce: halittar ka da aka yi da ƙasa, rayuwar da za ka yi a bayan ƙasa, sa ka da za a yi a cikin ƙasa, tashi da za a yi a ban ƙasa lokacin tashin alkiyama, da a ƙasa ne. Kaga huɗu kenan. To don haka Allah ya ce wannan ƙasa da muka halitta ita ce makomarku, ita ce matasarku, shine.
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
A shi kenan, zan za mu kwana, yi haƙuri malam. Ina ba so nake mu kai inda duk inda Annabi Musa ya gama magana, yanzu inda za mu tashi inda ko Fir'auna zai fara magana shi ko mu ji akan abin da zai yi duk da ya ji waɗannan kuma. Yace wal qad arainahu, haƙiƙa mun nuna wa annabi, mun nuna wa Fir'auna, inji Allah. Annabi Musa ya nuna wa Fir'auna min ayatina kullaha, ayoyinmu dukkaninsu waɗanda suka keɓance shi. Kullu ne, kullu ce nan, amma akwai izafa. Ba ayoyin Allah gaba ɗaya Fir'auna ya gani, wane shi? A ya ga ayoyin Allah dai dukkan ayoyin da aka aiki Annabi Musa da su guda 9 ne, dukkaninsu sai da Annabi Musa ya zube masa su. Fakazzaba, amma ya ƙaryata, wa aba, ya ƙi sallamawa, ya ƙi kaɗaita Allah. To da ya ƙi kaɗaita Allah me yayi? To daga nan ne fa za a shiga maganar rigima tsakanin Annabi Musa da duk ba rigima, tattaunawa ce. Eh, tattaunawa ake, ya yadda a shiga hiwar din. To amma Annabi Musa yana ta ruwan hujjoji da ba yanda za a yi da wannan hujjojin. To yanzu za a koma wani ɓangaren kuma, za a koma rigima. To kuma dama rigimar a nan ma nasar Annabi Musa take. Alhamdulillah.
To alhamdulillahi, an saurari tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin babban shehinmu a Sheikh Dr. Nasidi Abubakar Goron Dutse, wanda wannan tafsirin Alkur'ani da aka saurara shine na 13 na rana ta 13, wato day 13. Insha Allah ku biyo mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma da bakin manya-manyan shehunanmu, tare da fatan Allah Ubangiji ya sada mu da dukkanin alkhairan da cike ke cikin wannan wata na Ramadana. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.